To alhamdulillah, Allah ya saka wa kowa da alheri, kuma Allah ya bamu a mafita cikin matsalolin da muka samu kanmu a ciki. Sai dai ni ma ina da ɗan wasu points guda uku da nake so a sa a cikin abubuwan da suke tallafawa wajen rugurgujewar tarbiyya. Na farko, kamar yadda muka faɗa, mu iyaye mata ne, mu ne iyayen matan, mu ne iyayen mazan. So tun da farko akwai rashin sanin a manufar aure. In yaran namu sun fi sashi yin aure. Akan ɗauka aure kawai mukan gwada musu, ko sukan ɗauka kuma ba mu gyara musu ba, kawai biyan bukatun sha'awar su ne. Na biyu, akwai sanin menene tarbiyyar kuma menene manufarta. Ita tarbiyyar menene ita, kuma menene manufar tarbiyyar? Ok, yawwa, kamar yadda na faɗa da farko akwai rashin sanin manufar aure tun da farko, me yasa ake auren, tun daga nan ake dasa tarbiyya, tun daga nan muke barin tarbiyya, tun daga aure, tun daga neman auren, a nan muke lalatar da tarbiyyar. Saboda haka daga baya sai ki ga in mun nemi gyarawa ma, gyaran yakan yi wahala, domin mun bar abin tun a can can baya. Musulunci ya gwada mana yadda za mu dasa tarbiyyar tun ana neman aure. To yaya ake neman auren? Menene manufar ma auren? Kuma mecece ma'anar tarbiyyar? Mecece kuma manufanta? In kana tarbiyyar, menene end result ɗinta? Ba mu san wannan ba. Saboda haka sai mu ƙare baya yi. Saboda haka sai mu ƙare muna ta kama kama. Amma waɗannan abubuwa uku a gaskiya suna da muhimmanci, ko huɗu. Mu sanar da iyayenmu a ƴaƴanmu maza da mata me yasa ake auren, menene manufar auren, menene shi, ita tarbiyyar da muke ta kuka akan ta menene ita, kuma menene manufarta. In mun yi tarbiyyar, a ƙarshe me muke so mu cimma? Assalamu alaikum rahmatullah.